Data, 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 duk wanda ka faɗa ka yi daidai, amma dai haka ake rubuta shi. Kawai ya danganta, in kai Bahaushe ne irina zaka ce data, Bahaushe kuma ɗan gayu mai swaga zaka ce data, idan kuma kai Bahaushe ne slash Bature zaka iya cewa data. Na yi magana kwanaki akan ƙwararru a sabgar data, amma akwai abin da ban faɗa muku ba. Shine wai me yasa ma duk abin da suke cikin duniyar IT da fasaha na zaɓi data kawai? To ai mutumina, bari ka ji wani abu. Duk abin da ka san ana yi a IT ko fasaha, saboda data ake yin sa, kamar tsare ta da cyber security, ko ajiye ta a cloud, ko a dinga karɓanta ana jujjuya ta da software. Kai, abubuwa dai kala kala. Amma ina tabbatar maka komai da ake yi a IT ya shafi data, kuma ita ce mafi mahimmanci a cikinsu. To duk me yasa nake cewa haka? Ya aka ta samu wannan mahimmanci har ake kashe mata maƙudan kuɗi haka? To bari ka ji, mu ɗauka sunanka, kai sunanka Idi Wanzami, ba ruwana tunda shi kaɗai ne zo kaina. To a ce ka zauna za ka ci abinci, sai da ka zo ka ɗebo zabgegiyar loma ƙatuwa ta kusa shiga baki, kawai sai wani ya ce maka, "Idi Wanzam, kar ka ci, akwai guba a cikin abincin nan," sai ka fasa ci. To da a ce bai gaya maka ba fa, ai ka ga da sunanka Sori. To ai abin da ya baka data ce mai mahimmanci sosai. To mu ɗauki wani misalin, dan ma sunanka Idi Wanzami. To ya zan yi, wani sunan ya ƙi zuwa. Sannan kana da aboki sunansa Barbushe, kai na da ban iya saka suna ba, shikenan kawai. To a ce dukkan ku kowa yana da kamfaninsa a Najeriya, duk kuna ƙera takalmi kwabashu da kuma slippers sau waje kenan. Kowa a cikin ku ya saka jarin miliyan 1, 500,000 a kwabashu, 500,000 a slippers. Kun siyar da kayanku a arewa da kudancin Najeriya. Mu ɗauka duk yadda kuka raba kayanku iri ɗaya ne, kamar misali a ce kun raba kwabashu 250,000 a kudu, 250,000 kwabashu a arewa, slippers 250,000 a kudu, 250,000 a arewa, kaga miliyan 1 ta ƙare kenan. Kuma duk kun samu riba iri ɗaya a ƙarshen shekara. Mu ce kowa ya samu 1,500,000 a misali kenan, kaga kowa ya ci ribar 500,000. To shekara ta zagayo, duk sai kuka ƙara mai da miliyan ɗaya ɗaya ɗin na a kamfanonuwan ku. Barbushe abokinka ya yi irin abin da ya wancan karan da sa ran zai ƙara samun ribar 500,000, amma kai Idi Wanzami sai kai wani abu daban. Sai ka tattara bayanin cinikinka na wancan shekarar da ta gabata, misali guda nawa aka siyar, a ina aka siyar, yaushe aka siyar. Duk sai ka tattara wannan bayanan naka, ka miƙa wani ƙwararre akan ya duba maka wannan bayanan, ya ga ko zai iya samo sirrika a ciki, ya baka shawara kuma yadda zaka inganta kasuwancinka. Shi kuma da ya duba ya ciniki akan bayanan nan, ko mu ce data ɗin nan da ka bashi, sai ya gano abubuwan nan. To ka nutsu sosai a nan wajen ka fuskanci abin da zan gaya maka. Akwai ɓangaren hagu, shine a matsayin arewa, akwai kuma ɓangaren dama, shine a matsayin kudu. To kowane takalmi za ku ga an masa kala da take tsayawa a matsayinsa, kuma za ku ga an raba shekara gida biyu, kowane ɓangare daga January zuwa June, kaga daga farko zuwa tsakiyar shekara kenan, sannan kuma daga July zuwa Disamba, daga tsakiyar shekara zuwa ƙarshen shekara kenan. Sai wannan ƙwararre ya gano daga farkon shekara zuwa tsakiyar shekara an fi neman takalma kwabashu a arewacin Najeriya. Kai hasafi ma duka waɗanda kamfani suka tura sun ƙare, har nema ma ake yi babu. A kudancin Najeriya kuma ba a sayar da kwabashu sosai ba, shine kuke ganin sa green haka. Sannan kuma a arewa ba a sayar da slippers ba, sannan kuma a kudu an siyar da da yawa a farkon shekara zuwa tsakiya, shine za ku gan shi ja. Sannan kuma daga tsakiyar shekara zuwa ƙarshen shekara an fi siyar da slippers a arewa, kudu kuma ba a siya sosai ba. Sannan ba a siyar da kwabashu sosai ba a arewa, amma kuma an siyar da kwabashu sosai a kudu. Yana gano wannan sirri sai ya gaya maka, ya baka shawara ka tura kaya inda aka fi buƙatar su a lokacin da aka fi buƙatar su. Kamar ya ce maka a ƙarshen shekara ka tabbatar ka tura slippers kudu sosai, sannan ka tura kwabashu arewa sosai. Kaga tsuntsu biyu da dutse ɗaya kenan. To bayan shekara ta ƙare, Barbushe ya samu ribar 500,000 ɗin nan da ya samu a waccan shekaran. Kai kuma Idi Wanzami, tunda yanzu ka san sirrin da bai sani ba, sai ka samu ribar 1,100,500, kuɗin ka saka ninka har da ɗori, saboda ka san inda ake buƙatar komai a lokacin da ake buƙata. Don haka kayanka gaba ɗaya ka siyar da su. Ƙwararren nan da ya maka aiki shi ake kira da data analyst. Aikin da ya maka shi ake kira da data analysis. Kaga shi ya duba data, ya binciko sirrin kasuwa a ciki. Data analysis horo ne wanda kamfanonuwa za su dinga yin warka, musamman idan suka san ka iya shi sosai. Kai bari ka ji, idan ka iya data analysis ba ma sai ka samu aiki za ka samu kuɗi ba. A inda kake ma za ka iya tattara bayanai da yawa, ka yi bincike a ciki, ka ga ta ina ne za ka iya samun kuɗi. Me yasa kuɗin ka yake ta limewa a forex ko crypto? Ka taɓa tsayawa ka yi lissafi, ka yi bincike, ka ga yadda kasuwa take kafin ka tsunduma ciki a more ka? To idan ka iya data analysis yadda ya kamata, sai dai kai ka more kasuwa. TikTok da suke nuna maka ire-iren bidiyon da kake kalla, data analysis. Online stores kamar Amazon da AliExpress da suke nuna maka ire-iren kayan da ka siya ko da kake kalla, data analysis ne alaji. Aiki ake da abin da ka yi.
Ko ka siya a fahimce ka. Kai, abinda data analyst yake yi ba zan ma iya lissafa muku su ba, don suna da yawa sosai. Dan yawanci abin da yake ganowa daga bayanan da ya tattara suna da matukar yawa da mahimmanci. Kai, a zamanin da muke ciki yanzu, data ta zama kamar gwal, tana da matukar daraja. Idan baka san wannan ba, to yanzu ka sani. To ya za a yi ne bai ka zama data analyst wanda ya san harkar sosai? Zan ba ku amsa.